Daga sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM muke gabatar muku da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da ke zuwa muku a duk ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Mu kuma sanyo muku maimaicinsa a ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. Kazalika muna sake gabatar muku da irin wannan shirin sabo a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, wadda maimaicinsa yake biyowa baya a ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na safe. Kuma fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ta ɗauki gabaran kawo muku shi domin bibiyar irin aikace-aikacen da take aiwatarwa ko ta aiwatar wa jama'ar wannan jiha ta Jigawa. A cikin shirin namu na yau, kwamitin da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya kafa a ƙarƙashin shugabancin mai martaba sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje don yin nazari tare da ba da shawarwarin yadda za a ƙara inganta tsaro a wannan jiha ya miƙa rahotonsa ga mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. To ko mai rahoton ya ƙunsa?
Bayan tattaunawa, kwamiti ya yi nazari kuma yana ba da shawarwari kamar haka. Na farko, a ƙarfafa addu'a. Na biyu, kyautata tsarin samar da bayanai tsakanin majalisun sarakuna. A ƙarƙashin sarakuna akwai hakimai, bulamai, dagatai, masu unguwanni, lamidai, jauro-jauro da kuma jami'an tsaro. Idan aka samu alaƙa mai kyau tsakanin jami'an tsaro da masarauta, muna ganin za a ƙara ƙarfafa shi kansa tsaro a wannan jiha tamu.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce gwamnati za ta yi nazari tare da aiki da wannan rahoto 100%.
Wannan rahoto da aka kawo na kwamitin da sarki ya shugabanta, babanmu Sarkin Haɗeja, za mu riƙe shi kuma za mu yi aiki da shi, kuma za mu tabbatar da an yi implementing ɗinsa 100% da yardar Ubangiji. Domin duk abin da ake nema, idan babu kwanciyar hankali, babu tsaro, ba zai samu ba. Saboda haka muna godiya da lokacin da aka ɗauka aka tantance mana tsari daki-daki na yadda za mu shimfiɗa abubuwa wanda za su taimaki ingancin tsaro a wannan jiha ta mai albarka.
To ku biyo mu cikin shirin don jin cikakken bayani kan rahoton da ma sauran batutuwa, a dakace mu. Tare da sallama masu sauraro da fatar kuna lafiya. Sunana Zalkifil Abdallah Dagu mai riƙe da akalar shirin. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu ɗauki wannan sako.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, sanin kowa ne dai jihar Jigawa ta yi kyakkyawan suna wajen zaman lafiya, hakan bai sa hukumomi da sarakuna iyayen ƙasa tashi tsaye wajen ƙara lalubo hancin tufkar tsaron wannan jiha ba. Asalan nan da Hausawa ke cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ƙoƙari ka shafa wa naka ruwa. A bisa wannan dalili ne ma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje don nazarin matsalar tsaro a wannan jiha tare da shawartar gwamnati hanyoyin da za a bi a ƙara inganta tsaro. Yayin miƙa rahoton nasa wa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, mai martaba sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje ya bayyana abin da rahoton nasa ya ƙunsa kamar haka.
Kamar yadda wajen wata 3 da suka wuce mai girma gwamna ya tara mu ya yi mana bayani akan al'amari na tsaro a wannan Jiha tamu. Alhamdulillahi, bayanai sun zo daga baya wanda sakamakon zama da aka yi tsakanin masarautu da kuma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha. To, daga masarautar Hadeja muka zauna da 'yan majalisa, muka fito da 'yan wasu shawarwari wanda lokacin da mai girma gwamna ya tara mu gaba ɗaya da su shi kwamishinan 'yan sanda da sauran sarakuna da kuma makarraban gwamnati. To, bayan mun karanta wannan rahoto daga ita majalisar sarkin Hadeja, mai girma gwamna ya naɗa ni akan na jagoranci wannan kwamiti. To, cikin yardar Allah sai dai yau Allah ya ba da iko mu zo mu gabatar da wannan rahoto. Takaitaccen bayani akan rahoton kwamitin inganta al'amuran tsaro a jihar Jigawa a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Hadeja. An samar da kwamiti ne don nazarin hanyoyi da za a bi don inganta tsaro bisa la'akari da cewa sarakuna sun fi kowa kusaci da jama'a da kuma samun bayanai. Bayan tattaunawa, kwamiti ya yi nazari kuma yana ba da shawarwari kamar haka. Na farko, a ƙarfafa addu'a. Na biyu, kyautata tsarin samar da bayanai tsakanin majalisun sarakuna. A ƙarƙashin sarakuna akwai hakimai, bulamai, dagatai, masu unguwanni, lamidai, jauro-jauro da kuma jami'an tsaro. Idan aka samu alaƙa mai kyau tsakanin jami'an tsaro da masarauta, muna ganin za a ƙara ƙarfafa shi kansa tsaro a wannan jiha tamu. Na uku, a kafa ƙananan ofisoshin 'yan sanda a matakan gundumomi. A ƙarƙashin wannan, kwamiti yana ba da shawara kamar haka. Na farko, kafa ƙananan ofisoshin 'yan sanda a gundumomi da manyan ƙauyuka, wato outpost. Na biyu, gwamnati ta umarci ƙananan hukumomi su ƙarfafa yin taron kwamitin tsaro aƙalla sau biyu a kowane wata. Ba da umarni kafa kwamitocin tsaro a matakan gundumomi ƙarƙashin shugabancin kansilan mazaɓar da kuma masu riƙe da sarautu na gunduma. Na gaba, ƙarfafa aikin Hizba da vigilante. Ƙarƙashin wannan akwai sanya wakilci masarautu da manyan malamai tun daga babban kwamitin Hizba da na jiha har zuwa ƙasa. Inganta ayyukan masu unguwanni, su rinka yi wa gidaje rijista, su aje rijista ta shige da fice na jama'a, su zama masu amincewa da duk wani cinikin fili, gida ko gona a yankunansu. A sanya su a tsarin fidda sababbin feguna, wato new layouts. A sanya su a yarjejeniyar ba da hayar gida. Shugabannin tsaro su sa ido a kan jami'ansu, su ma sarakuna su sa ido a kan hakimai da ma'aikatansu domin inganta aikin tsaro. Gwamnati ta sa ido a kan manyan dazuzzuka. Gwamnati ta sa ido a kan Fulani mazauna dazuzzuka. Inganta da kula da burtalai da makiyayu don amfanin Fulani. Ƙarfafawa hakimai gwiwa ta hanyar, na farko, samar musu gidaje a garuruwansu da suke mulki, saya musu motoci don sauƙaƙa gudanar da aikin tsaro. Gwamnati ta daƙile shaye-shaye matasa ta hanyar, na farko, samar musu aiki da koya musu sana'o'i domin dogaro da kai. Samar da gidajen gyaran hali, wato rehabilitation center da reformatory school don yara masu shaye-shaye. Kula da gidajen kallo. Gwamnati ta fito kyawawan tsari na gudanar da makarantun tsangaya, wato almajiranci. Daga ƙarshe, kwamiti yana yi wa gwamnati addu'a jagoranci domin cimma waɗannan ƙuduri nata. Wannan su ne, Your Excellency, a taƙaice.
Da yake mai da jawabi, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce gwamnati za ta yi nazari tare da aiwatar da shawarwarin da rahoton ya kunsa 100%. Ya fara da jawabin nasa ne da cewa:
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya karfafe mu kuma ya ba mu jagoranci na iyayen ƙasa masu kishin ƙasa, wanda da amincewar Allah da addu'o'in da ake wa wannan jiha, Jigawa ta zama na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya wanda ba su da manyan matsaloli na tsaro. Allah cikin rahamarsa ya taimake mu da addu'o'in Iyayen ƙasa da na malamai, Allah ya kare mu daga manya-manyan matsaloli na tsaro. Muna wa Allah godiya. Bayan wannan, mun sani masarautunmu a tsaye suke wajen addu'a da kuma sa ido akan yanayin tsaro na wannan jiha. Muna godiya. Sannan wannan rahoton da aka kawo na kwamitin da sarki ya shugabanta, babanmu Sarkin Hadeja, za mu riƙe shi kuma za mu yi aiki da shi kuma za mu tabbatar da an yi implementing ɗinsa 100% da yardar Ubangiji. Domin duk ci gaban da ake nema, duk abin da ake nema, idan babu kwanciyar hankali, babu tsaro, ba zai samu ba. Saboda haka muna godiya da lokacin da aka ɗauka aka tantance mana tsari daki-daki na yadda za mu shimfiɗa abubuwa wanda za su taimaki ingancin tsaro a wannan jiha ta mai albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Zan miƙa wa sakataren gwamnati kwafi ɗaya na wannan report ɗin domin a yau ɗin nan ya shirya kwamiti da za su duba su nazarin report ɗin, su ba mu tsarin yadda za a tafi da shi ayyukan da aka lissafa a ciki, wato implementation strategy. Kuma in sun ba da tsarin, su fidda lokutan da za a fara wayannan abubuwan da kuma inda buƙatar sa kuɗi a ciki, su fidda kuɗin da ake buƙata domin a tabbatar da wannan shawarwari an ɗauke su kuma an yi su. A gani da kusan ya shafi ma'aikatu da yawa na jiha, daga kan local government zuwa su ma'aikatar haraji, zuwa ma'aikatar land da environment saboda forest da dai sauransu. Ina ganin kwamitin zai nazari ya ɗauko ɗaya daga cikin duk inda abin nan ya shafa, har da waɗanda suke ba na gwamnati ba kamar su 'yan sanda, kuma za a ɗauko daga cikin masarauta hallau a sa yadda za a fidda implementation strategy ɗin nan, a fidda timeline, a fidda cost implication. So sakataren gwamnati, gashi kuma na ba ku sati 2. Kafa kwamiti yau, cikin sati 2 ka tara mu ka gaya mana implementation strategy da nawa za a kashe da kuma lokacin da kowane abu zai ɗauka a tabbatar da an yi shi. Da wannan nake ƙara godiya mai martaba sarki. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara son talakawa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara tsawon rai mai amfani. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode.
To amin, mai girma gwamna, da fatar Allah ya ci gaba da kare mana wannan jiha tamu ta Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Yanzu kuma shirin namu zai tashi daga gidan gwamnatin wannan jiha ya kuma yada zango a garin Cece Tsohuwa domin ganewa idonmu yadda aikin titin cikin gari ke gudana. A yayin ziyarar tamu ne dai muka sami zantawa da dagacin garin da ma jama'ar garin na Cece Tsohuwa. Amma a wannan shiri za mu sanyo muku hirar da muka yi ne da dagacin Alhaji Aliyu Garba, ga abin da yake cewa.
Sunana Aliyu Garba daga Cincece. Ayyukan da mai girma gwamna ya yi, mu ba abin da za mu ce sai dai mu yi masa godiya, mu yi masa addu'a, Allah ya kare shi, domin mun amfana da ayyuka da kamo ɓangaren ruwa zuwa asibiti, hatta yanzu kuma abin da yake tafiya ana aikin hanya a cikin gari, wanda mai girma gwamna aiki ya mayi nisa, kwalta za a sa street light duka. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne da zai amfani jama'a. Kullum dai mu fatan dama da muke cikin gwamnati, in aka zaɓi mutum ya yi amfani da alƙawarurrukan da ya yi, ya ƙoƙari ya cika. To wannan gwamnati alhamdulillahi tana ƙoƙari, tana kamantawa, sai dai mai mata fatan alkhairi.
Ka yi bayanin kun amfana da wasu ayyuka kamar guda uku a yanzu da ka lissafa. Akwai ɓangaren ruwan sha da ɓangaren lafiya, asibitoci kenan, da kuma aikin hanya. A taƙaice, idan muka ɗauki kowannen su, wani irin wahala al'ummar ka suke ciki kafin a samu wani aiki?
Alhamdulillah, a da muna da borehole amma inji muke amfani da shi. Daga baya wannan gwamnati ta zo ta canza shi zuwa sola. Kaga ko da yaushe ana samun ruwa, babu maganar cewa diesel ya ƙare ko inji ya lalace. Ko da yaushe yanzu akwai ruwa. Kuma alhamdulillah an samu ƙarin wasu rijiyoyin a cikin wannan gwamnati. Kaga ruwa alhamdulillah ya wadata. Bangaren asibiti gwamnati tana ƙoƙari, musamman ana rigakafi zuwa magunguna kankari. In ka je asibiti ga likitoci an inganta su kuma an ɗau ma'aikata. To kaga babu abin da za a ce sinan ma sai dai a yi godiya a ɓangaren.
Shi wannan aikin hanya na cikin gari da a halin yanzu yake gudana, yaya muhimmancinsa yake ga ku al'ummar wannan gari?
To alhamdulillah, a da babu hanya.
Kuma duk inda aka ce an yi hanya, an yi hanyar ruwa, to kaga ba ƙaramin amfani ba ne. Maimakon ruwa da za a samu ya zo ya ci gidaje waye, to an masa hanyarsa da zai fita waje. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Kafin a yi wannan aikin hanyar, wani irin ƙalubale kuke fuskanta da?
To alhamdulillah, a baya gaskiya gari ba shi da kyau, ga ruwa musamman aka yi damuna ta faɗi, to sai ka zaɓi inda zaka bi. To yanzu ko kaga tun daga hanya an yi, ko ina zaka iya bi hankalinka a kwance.
Wane kira kake da shi ga al'ummar ka dangane da abin da ya shafi ba da haɗin kai da goyon baya ga ita gwamnati?
Na farko zan fara ga su kansu al'umma. Duk abin da gwamnati ta yi muku naku ne, to a haɗu a kula, domin in an kula an shige wannan gurin wasu za a je a yi wa. Maimakon a ce an yi abu dandanan a lalata shi, to dole kuma za ku ba da gudunmawa na a kula da kayan da aka kawo na hukuma. Sannan ita kuma ɓangaren hukuma, kiran da zai yi na farko dai, alkawari ta ɗauka a duk inda jama'a suke sun fito sun zaɓe ta, to a tsaya a kula da rayuwarsu. Alkawari aka ɗauka, duk abin da suke buƙata a tsaya a kwatanta daidai gwargwado. Ba mai iya yin wa mutum abu gaba ɗaya sai dai Ubangiji, to a dai kwatanta. Allah ya yi jagora.
To amin suma amin.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Rabbana ya kare ka da duk mai gaba.
Gwamna.
Dan ka samu damar aiki ba kwaba.
Gwamna.
Dan a baya mu kai mana mu sai baba.
Gwamna.
Je ƙasar dauna yau a Jigawa gashi ta nuna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Ɓangaren ruwan sha yau mun wuce gaba.
Gwamna.
Gashi tituna duk yau babu fargaba.
Gwamna.
Ɓangaren tsaro ma duka mun ga ci gaba.
Gwamna.
Ni na ramba zaune murna da kan zamo gwamna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Gwamnan mu jarumi ne in ba ku san shi ba.
Gwamna.
Shi ya gyara tsarin noma da ci gaba.
Gwamna.
Shi ya ba manoma jari su rarraba.
Gwamna.
Addu'ar mu yau ta ci a yanzu ka zamo gwamna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Badarin mu ne baba yau kawai mu je.
Gwamna.
Ka biya mutum kafin yanzu sai mu je.
Gwamna.
Arzikin Jigawa ya farfado ashe.
Gwamna.
Al'umma muna murna yau Jigawa ta nuna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Dukkan al'umma ta Jigawar mu sun yi ma.
Gwamna.
Mata da maza tsofi babu mai zama.
Gwamna.
Dukkan mun faɗa addu'a mu muke yi ma.
Gwamna.
Rabbana ya kare ka ka ƙara ayyuka gwamna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
Mai farin jini ne ba can tsoro ba.
Gwamna.
Mai riƙon amana ba mai cutar mu ba.
Gwamna.
Da zuwan ka Badar mu mun ga ci gaba.
Gwamna.
Ga next level mun zo yau Badar ne gwamna.
Jigawa ta kace Badaru Abubakar mu je gwamna.
To barkanmu da dawowa, kada dai ku manta kuna sauraron shirin Aiki da Cikawa ne daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 zangon FM da ke nan birnin Hadeja. Yanzu kuma za mu leƙa unguwar Gandun Sarki da ke nan birnin Hadeja, unguwar da a yanzu haka aikin titi yake gudana. Wakilinmu Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa bayan dawowansa daga hutun kasafin kuɗi na shekara ta 2020, amma fa a cikin wannan shiri ya zo mana da wannan tsaraba.
Sunana Jamilu Muhammad Bello, Gandun Sarki. Alhamdulillah, godiya babu iyaka ga mai girma gwamnan Jigawa, Alhaji Badaru Abubakar Talamis. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan aiki da ake a Gandun Sarki da ma cikin garin Haɗeja gaba ɗaya. Abu ne wanda shekara da shekaru muna nema, muna fata, mun yi kwanci tashi, mu je nan mu je nan. Allah cikin ikonsa sai a wannan lokaci Allah ya kawo mana. Ga titi, aiki ya kan kama, ana aiki mai kyau. Mun sa ido mu mutanen unguwa, muna gani kullum, muna wuni a wuri, muna ga yadda aiki yake. Muna gode mai girma gwamna, hakika muna godiya babu adadi. Mun samu aikin hanya, ga drainage nan an kusa kammala shi. Aiki daga cikin kashi uku dai yanzu mun samu kashi ɗaya in Allah da zuwa biyu. Sannan ina ƙara jaddada godiya ga mai martaba ubanmu, maganin kukanmu, Alhaji Adamu Abubakar Maje CON. Mu mutanen al'ummar Gandun Sarki ƙwarai da gaske muna godiya da irin gudunmawa da ya bayar da tashi faɗi ci gaba ne Haɗeja da Gandun Sarki dai babu irin wanda mai martaba bai kawo mana ba. Alhamdulillah, muna nan muna ba da goyon baya ga dukkan abin da gwamnati za ta kawo. Za mu tsaya mu Gani mun yi iya kai da fata, iya ƙoƙarinmu. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi ƙwarai da gaske.
Sunana Injiniya Aminu Yusuf, unguwar Gandun Sarki. Alhamdulillahi, wannan aiki da aka kawo mana abu ne wadda mun yi mafarkinsa a baya. Muna ganin kamar abu ne wadda ba zai iya kasancewa ba, sai gashi Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da shi. Na gamsu, na amince wannan aiki da ake yi aiki ne wadda za mu iya cewa standard, saboda yanayin yadda suke aikin, ko mutum ba harkarsa ba ce idan ya gani, in Allah ya yarda zai yi tunanin cewa ba ha'inci ake yi ba. Daga ƙarshe kuma ina so in ƙara jaddada godiya a madadin mutanen Gandun Sarki ga mai martaba sarki ubanmu, wadda akan wannan aiki Allah ne kaɗai ya san irin ƙoƙarin da ya yi. An same shi lokuta da dama, an koka masa, an masa magana ya fi sau nawa akan wannan aiki, ganin cewar a lokacin muna kamar ba zai yiwu ba. Mun kai kukanmu saboda shine makusanci, shine wadda yake idan muna da wani kuka na kai tsaye muke iya zuwa mu same shi, sakamakon wasu manya na gwamnati za ga sun mana nisan da ba za mu iya zuwa mu same su ba. To shi kaga shine ubanmu wanda muke ganin yana kusa da mu, kuma yayi ƙoƙari sosai, Allah ya saka masa da alkhairi.
Kazalika mai sauraro, kan ayyukan mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, wannan shiri ya sami bakuncin ɗan majalisar jiha da ke wakiltar mazaɓar Kyawa a majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Yahaya Muhammad, inda ya ce yana da tsokaci kan ayyukan mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar a faɗin wannan jiha da ma ƙaramar hukumarsa ta Kyawa.
Ayyukan mai girma gwamna ayyuka ne wanda yake idan muka kai gobe da kai ma ba za su lissafa ba a jihar Jigawa. To amma kaɗan daga cikin ayyukan da wanda ni a ƙaramar hukuma ta Kyawa aka yi, akwai ayyuka kamar wanda suka shafi harkar lafiya, akwai ayyuka wanda suka shafi harkar ilimi, akwai ayyuka wanda suka shafi harkar sifiri, wato shine kamar hanyoyi. Kaɗan daga cikin irin hanyoyin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yi, akwai hanya da muke ta neman ta shekara da shekaru, kusan tun ba mu da wayo ma ake neman wannan hanya. Daga hawan wannan gwamnati ta mai albarka, mai girma gwamna ya zo ya gabatar da ita. Ita ce hanyar da ta yi daga nan cikin garin Dutse, wacce ta tafi zuwa har ta hau kan hanyar da ta tafi Dangoli, ta haɗe da wacce ake tafiya Birnin Kudu. To alhamdulillah, ƙwarai da gaske wannan hanya mun ji daɗin ta. Muna miƙa saƙon godiya dangane da irin abubuwan da ya mana na alkhairi akan wannan hanya. Na farko dai, da idan mutumin da yake kamar Katanga in zai fito zai tafi Kyawa ko zai tafi Dutse, da fargabar ya ta ina ma zai bi yake yi. Amma yanzu ga a cikin ɗan ƙaramin lokaci samun wannan hanya ya sa dandanan duk uzurin da ya kama ka za ka je ka. Akwai irin su Gidan Bayi, su Dangolin dai ga su nan, in za su tafi kasuwa, in sun yi noma da kaka, kayan da za a fita da hidin ma ga hinan aiki ne. Amma yanzu a ƙaramin lokaci ga hi kayansu daga an yi za a zo a ɗauka a je a dawo. Wannan wani abun alkhairi ne wanda mai girma gwamna ya mana shi a cikin ayyukan da ya yi a ƙaramar hukumar Kyawa, wanda ba za mu taɓa manta da wannan gwamnati mai albarka ba. Sannan akwai aiki da ake yi yanzu nan wanda ana yin sa a cikin garin Kyawa, aikin township da ake yi, shi ma aiki ya riga da ya nisa. Wannan aiki ne wanda muka daɗe muna ta neman sa a baya ba mu samu ba, amma gashi a wannan gwamnati tamu an zo an tsaga cikin garin Kyawa ana wannan titina. Shi ma wannan aiki ne kaɗan daga cikin ayyuka na mai girma gwamna da yake yi. Akwai hanya wadda ake yin ta ita ma yanzu nan, wacce ta daga garin Balago ta tafi har kusan Kafin Hausa. Wannan hanya ita ma ta shafi garuruwa na ƙaramar hukumar Kyawa. To wannan ayyuka ne kaɗan daga ɓangaren hanyoyi, wanda kuma ga wasu a wannan shekarar sun shiga. Akwai hanya wacce ta tashi daga Andaza ta shiga Duhuwa ta tafi Katanga, ta shiga bajet, kuma muna fata insha Allah a cikin wannan shekara za mu same ta. Akwai kuma hanyoyi dai wanda yake a cikin garin Kyawan, wasu sun shiga bajet, wasu kuma muna jira in Allah ya kai mu shekara shiga. Amma dai wanda suka ga muna kyauta zaton in Allah yarda daga zarar sabon shekara ta kama za a fara ayyukansu. To kaɗan daga cikin ayyuka wanda mai girma gwamna yake nan. Kuma har kullum in za mu hira ɗan jarida ina faɗa, mu gwamnatin jam'iyyar APC gwamnati ce wadda yake aikin da take ita ba a faɗa take a baki ko kuma ta faɗa wa mutane a gidajen kafafen yaɗa labarai don su ji daɗi ba. A'a, mu gwamnatinmu ga zahiri ake yi. Duk ayyukan nan da mai girma gwamna ya alkawari a shekarar da ta gabata wacce muke ƙoƙarin fita, aiki ne wanda a yanzu ina mai tabbatar maka da cewar an kusan kammala su, kaɗan ya rage. To wannan wani abu ne abin alfahari. In kai duba da gwamnatin baya, za ka ga ayyukan da muka zo muka gada ayyuka ne ga sanan kaca-kaca wanda aka taɓa aka bar su. Amma cikin hukuncin Allah gashi mun zo za mu ga sabuwar shekara, ayyukan da suka rage mana ba su da yawa. To wannan wani abun alfahari ne a wurinmu, wanda mun samu gwamna jajirtacce, mun samu gwamna wanda yake kihin 'yan jihar Jigawa. Kuma in ka duba shi mai girma gwamna, abubuwan da ya sa a gaba, ba abin da ya fi sawa a gaba ya ba muhimmanci irin harkokin da talaka zai amfani kansa.
Idan muka ɗauka yanzu farkon gwamnati aka ci zaɓe aka fara harkar gudanar da mulki, an sa harkar noma da kiwo. Wannan abubuwan mutane suka ɗauke su kamar da wasa. Gashi a yanzu mun waye gari muna neman mai ga sahun jihohin da suke kawo shinkafa ingantacciya mai kyau, wadda yake wannan abun alfahari ne a gare mu mun samu gwamna mai kihi. Domin idan baka samu gwamna da yake kihin jihar ka ba, wasu abubuwan da kake gani ma duk ba za ka dinga ganin su ba. So amma ga cikin hukuncin Ubangiji, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske dangane da irin abubuwan da mai girma gwamna yake shimfiɗawa a jihar Jigawa, wanda ba za mu taɓa manta da wannan gwamnati mai albarka tamu ba.
Yaya za ka iya bayyana alaƙa da take tsakanin ku ko 'yan majalisu da shi mai girma gwamna idan kuka kai masa batu na raya ƙasa na yankunanku?
Wannan tambayar da kai na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, domin wasu lokuta sau tari ko da ziyara muka kai masa yana tambayar mu irin ayyukan da ake yi a kowace lokal gamman ɗayan majalisun da suke da ayyuka wanda ake gabatarwa, zai tambaye su yanayin ya aiki ya kaza kaza, kuma alhamdulillah muna bahi bayanai kamar yadda ya kamata. Kuma ba a taɓa samun wani gwamna a jihar Jigawa wanda aka yi kamar wannan gwamnan namu ba. Kwanan nan mun yi tafiya da mai girma gwamna zuwa China, mun je mun gano abubuwa wanda idan an kawo su jihar Jigawa, to ina mai tabbatar maka nan gaba jihar Jigawa za ta iya riƙe kanta kamar yadda maƙotanmu suke ƙoƙarin yanayin yadda suke bunƙasa harkokin kasuwancinsu. To mu ma insha Allahu ina mai tabbatar ma abubuwan da muka je muka gano wanda za a kawo jihar Jigawa domin ci gaban jihar Jigawa, kuma za a yi su domin talakawa, to abubuwa ne masu muhimmanci. Illa iyaka dai kiran da zan yi ga al'ummar jihar Jigawa, duka abin da gwamnati ta cire maƙudan kuɗaɗe ta je ta so domin talaka ya zo ya amfana, do Allah do annabi a daina ɗaukarsa a matsayin wasa, a ɗau abin wannan da muhimmanci. Kwana-kwanan nan an yi rabon taki, an yi rabon abubuwa iri daban-daban ga manoma. To amma abin takeicin zaka ga wasu mutanen daga ciki kalilan ne suke amfana, wasu za su ɗauka zai siyar. Wannan ba kihin jiha kake ba, ba kihin kanka kake ba. Kihi shine idan an ɗau abu an baka kai amfani da shi kamar yadda ya kamata. Shine za mu tabbatar da cewar shugaba idan mun an kawo talaka ya kawo koke, za mu kai wa shugaba ya karɓa, domin me? Domin ya ga ana amfani ta hanyar da ya dace da abin da aka kawo.
To amma honorable, wasu na ganin kamar cewa wannan gwamnati ta tsuke bakin aljihu, kuɗi baya zagawa hannun jama'a.
Wannan abun wanda yake wa kallon abun haka ne zai tunanin kamar haka ne, amma tsarin yanayin yadda mai girma gwamna ya ɗauko, yanzu muke magana da kai, tun da ake yin gwamnatoci a jihar Jigawa ba a taɓa yin gwamnan da ya zo ya aikin hanyoyi na tituna a jihar Jigawa kamar mai girma gwamna Badaru ba. Domin wallahi ina mai tabbatar maka hanya, harkar ruwa, harkar lafiya, harkar ilimi a jihar Jigawa ba mu da na biyansa. Idan kai la'akari da yanayin yadda ya ɗauko hanyoyi a jihar Jigawa ake bi lungo da saƙo, wuraren da ake noma, wuraren da ake shan wahalar fitowa da kayan da manoma suka noma, yanzu ina ganin irin wuraren da muka samu na ci gaba a jihar Jigawa wanda ba sa shan wahala wajen idan sun yi noma, wajen idan sun wani abu ya faru na harkar tafiye-tafiye ko wani abu, dandanan za ga sun fito daga wannan lunguna domin samar da wannan hanya, ci gaba ya same su. Abubuwa ne wanda ake yi wa talakawan jihar Jigawa domin su amfana. Ina miƙa saƙon godiya ƙwarai da gaske ga ɗaukakin al'ummar jihar Jigawa, duba da yanayin yadda ake zaune lafiya a jihar Jigawa. Wannan abun alfahari ne a gare mu, ko da wani wurin muka fita wannan yana zama abun alfahari mu ce mu 'yan Jigawa ne, duba da yanayin yadda muka samu zaman lafiya, muna zaune lafiya da al'umma. To ina miƙa saƙon godiya gare su, kuma su ci gaba da haƙuri da abubuwan da yake gudana. Misali kamar zaka ga kana da buƙatar wasu abubuwa ba samu ba, yanayi ne na aiki. Insha Allahu duk yadda aka yi alƙawari a harkokin da aka yi na kamfen ɗin nan, ayyukansa suna nan tafa lungo da saƙo, kuma za a sadar da su da ikon subhanahu wata'ala. A ƙarshe ina miƙa saƙon godiya ƙwarai da gaske ga ɗaukakin al'ummar ƙaramar hukumar Kiyawa, maza da mata, duba da yanayin yadda suke ba da haɗin kai al'amuran mulki suke gudana. Kuma insha Allah mu a hire muke kamar yadda muka himmatu muga cewar mun kawo ci gaba kuma an samu canje-canje a wannan karamar hukuma tamu da izinin Allah. Na gode ƙwarai da gaske.
Mai sauraro, yau ma a nan za mu tsaida shirin a madadin Malam Abdullahi Yawale na Ƙofar Arewa da ya sanya hannu a cikin shirin. Mai kula da shirin Abubakar SD Zalikifil. Abdallah Dagu ke cewa mu huta lafiya.